نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم حبب إلينا الإيمان وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi. In ban yi kuskuren fahimta ba, yau muna 2 ga watan Safar ko, bayan hijira na fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina yau shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan bakwai, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Nana Maryam idan ya inganta shekara 2025. Amma a cikin wannan masallaci da muka saba karatu a cikin wannan littafi na fiqhu, ko in ce Akhdari, a ƙarshen littafin Hallul Masail fi Sharh Mukhtasar al-Akhdari bid Dalail. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗaura mu akan hanya wacce take madaidaiciya. A karatunmu na baya mun karanta daidai matani da malam ya cewa ya harumu alaihi alkibru wal ujubu wa riya'u was sum'atu wal hasadu wal bughd. Mun karanta bayani ƙarƙashin abin da ya shafi wannan gabar har muka zo daidai inda ya ambaci wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadith, wa la tahassasu wa la tajassasu wa la tahasadu wa la tadabaru wa la tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwanan, wa la yahillu li muslimin an yahjura akhahu akthara min thalathati ayyam." Rawahu al-Bukhari. To za mu tashi daidai gabar gaba da malam yake magana akan hasada, ya ce wa min al-hasadi, ko in ce ya ci gaba da magana game da abin da ya shafi hasada. Yace wa min al-hasadi, kuma yana daga cikin hasada, ma huwa ja'izun, hasadar da wato an yi rangwame a kanta, ita wannan halas ce, in an yi babu laifi a cikinta. Wa yusamma ghibtatun, ita wannan hasada da an yi rangwame a kanta, in an yi ba laifi ba ne, ana kiranta da ghibta. Menene ghibta? Malam ya ce ai an tara li akhika halatan hasanatan, kaga wani ɗan uwanka da wata ɗabi'a wacce take ko wani hali wanda yake mai kyau, fatamanna li nafsika mithlaha, kai ma sai kai gurin ka samu kwatankwacin irin wannan alherin, min ghairi an yanqusa min akhika shay'un, ba tare da kayi burin ɗan uwanka ya samu tawaya na daga abin da ya shafi wannan abin da komai ba. Domin ai mun yi bayanin hasadar a baya, an kawo ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko aka ambacewar shine mutum wanda hasadar duka an kyamace ta, haramun ne ka yi wa ɗan uwanka, wanda za ka ga wani ɗan uwanka da wata ni'ima sai kai burin wannan ni'imar ta kau daga gare shi kai ka same ta, kaga ai shi ya cutu kenan, wannan haramun ne. Na biyu aka ce ko kuma ka ga wani ɗan uwanka da wata ni'ima sai kai burin wannan ni'imar ta kau, ba wai ta zo ta same ka ba, a'a, kai ma ka rasa, kowa ya rasa. Malamai suka ce to wannan ita ce mafi haɗari, a samu musulmi yana yin irin makamanciyar wannan hasadar, ya yi burin ni'imar da ke gawana ta kau shi ya rasa, shi ma kada abin ya riske shi, wato kowa ya rasa kenan. To a nan sai aka kawo mana hasada wacce take mai kyau, wato kai gurin ka ga wani ɗan uwanka da wata ni'ima sai kai gurin ina ma dai Allah ya ce ni ma in samu irin wannan ni'imar, saboda me? Saboda ni'ima ce mai kyau.
Ina ma dai ni ma in samu irin wannan ni'imar, in taimaka kamar yadda yake taimakon al'umma, in amfanar kamar yadda yake amfanar da al'umma, in yi kaza kamar yadda al'umma suke yi ko yake yi wa al'umma da wannan abin. Amma fa min ghairi an yanqusa min akhika shay'un, ba tare da ka ji a cikin zuciyarka ai ina ma dai a ce shi ma ya rasa wani abu daga cikin wannan abin. A'a, ba tare da mutum ya ji wannan a cikin zuciyarsa ba. Kai ma ka samu makamancin irin wannan, amma shi ma nashin yana nan, ba wai ya rasa ba ne. Qad jaa fil hadith, ya zo a cikin hadisi ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annahu alaihi salatu wassalam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la hasada illa fitnataini, babu hasada, wato babu inda aka amince aka yarda a iya yin hasada sai a cikin abubuwa guda biyu. Abu na farko, rajulin atahu Allahu alqur'ana, mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi alqur'ani, fa huwa yaqumu bihi ana al-layl wa ana an-nahar, yana miƙewa dare da yini a kodon lokaci yana karanta alqur'ani kuma yana karantar da al'umma, yana karantawa yana samun lada, domin ai kun san karatun alqur'ani ibada ne. Yana karantawa yana samun lada kuma yana karantar da al'umma, al'umma suna amfanuwa da ilimin da Allah ya hore masa na wannan alqur'anin. Sai ka gan shi ka ce, kai, ni dai wannan bawan Allah ya burge ni tsakani da Allah, ya iya karatun alqur'ani, ina ma dai ni ma Allah ya bani makamancin irin karatunsa, ni ma in riƙa karantawa kuma in riƙa karantar da al'umma. To wannan ba laifi ba ne idan kai wannan gurin a cikin zuciyarka, ba kai laifi ba. Wa rajulin atahu Allahu malan, da kuma mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi dukiya, fa huwa yunfiqu minhu ana al-layli wa ana an-nahar, yana amfani da wannan dukiyar yana ciyar da al'umma, yana amfanar da al'umma dare da yini. A kodon lokaci ka riske shi kana da bukatuwa ya taimake ka, sai shi to kaga dai ni iya abin da Allah ya hore min 2000 ce a cikin aljihu na, to bari mu raba biyu, sai baka rabi, kai ma ka je ka biya bukatunka. In ya samu waɗansu suna da bukatuwa game da abin da ya shafi wannan irin wannan damuwar, shi ma in yana da abin da zai taimaka ya ciro ya bayar. Ko da wani lokaci taimakon al'umma shine a cikin ransa, shine a cikin zuciyarsa. Ka ce, kai, ina ma dai ni ma Allah ya bani makamancin irin dukiyar wani don in riƙa amfanar da al'umma. To baka yi laifi ba. Amma inda laifin yake saɓanin waɗanda muka kawo a baya da kuma misalan da muka ambata a baya, shine a nan wato gizo ke saƙa. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mana imanin. Rawahu Muslim wa ghayruhu. Imam Muslim da waninsa sun fitar da wannan hadisin a cikin littattafansu. Wa qad qala ta'ala fi ru'yati al-fadl 'ala al-ghayr. Haka ma'aiki, ko in ce Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin littafin sa na Alƙur'ani mai girma game da abin da ya shafi wato ganin fifikon kanka akan wani ko waɗansu. Sai a zo ana magana ana cewa ai wane ya fi cancanta ya zama abu kaza, ko ya zama limami a masallaci, ko ya zama jagora a cikin al'umma. Kawai sai ka buɗe baki ka ce, kai wannan to me yake da shi, me ya iya? Bai fa iya komai ba, ni fa na karantar da shi, eh, na fi shi karatu, na fi shi kaza, na fi shi kaza. Ai sai ka bi ta hanya nagartacciya da za a fahimci ka, amma kana bujurowa ta wannan ɓangaren sai a kaddara kawai hasada kake masa. Tun hasada tana ɓoye yanzu ta fito fili, ka iya bayyana ta. Sai ka bi ta hanya mai kyawu, sai ka yi bayani yadda mutane za su fahimce ka. To mutum ya riƙa bayyana hakan a bayyane, yana nuna ya fi suwa ne, ya fi suwa ne, ya fi suwa ne. To wannan haɗari ne kuma illa ne, kuma babu kyau a wayi gari musulmi ko ɗan musulmi yana da irin wannan a cikin zuciyarsa. Ubangiji ta'ala ya ce, fala tuzakku anfusakum, kada ku riƙa tsarkake kawunan ku. Dan an zo ana magana ku ce, tab, ai duk garin nan ba mumini sai ni, ai duk garin nan babu mai bauta sai ni, ai duk garin nan ba mai yawan azumin nafila sai ni, duk garin nan ba mai yawan yin kaza sai ni. A'a, ka sani ko akwai wani bawan Allah can a ɓoye wanda ya fi ka imani, ya fi ka nafilfuli, ya fi ka sadaka, ya fi ka kaza, amma shi bai iya bayyana kansa ba. Saboda me? Saboda shi dan Allah yake yi. Kaga a wannan lokacin da ka fito ka bayyana, a wannan lokacin ayyukanka sun lalace. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, a ranar gobe da kiyama ke. Na biyu kuma ka nuna wa al'umma kai kafi kowa, alhali kuma ba a nan abin yake ba. Allah ya ce huwa a'lamu biman ittaqa, Allah madaukakin sarki shine mafi sani ga waɗanda suke masu jin tsoronsa. Jin tsoron Allah a zuci yake, a zuci abin yake, ba wai a bayyane yake ba, ba wai ana bukatan ka fito ka bayyana da bakinka ba ne. A'a, ai akwai waɗanda al'umma suna ganin shi yau da kullum, gashi yana sa sutura mai kyau, yana kaza, ga gemu a tare da shi, ga rawani, ga sanda yana yawo da ita, ga kaza, amma kuma in an matse shi, inda ana iya buɗe zuciyar abin da ke ci, kamar yadda za ka ɗauko remote ka kunna receiver ka, ka lalubo tashan da ka ga dama, to inda za ka ɗauko, za ka ɗauke shi a matsayin receiver ne, ka ɗauko remote kana duba zuciyarsa, to abubuwan da za ka riƙa gani a cikin zuciyar ta munana. To amma kuma sai ya zo yana faɗi a baka, yana nuna ya fi kowa. Allah kuma shi ya san abin da ke cikin zuci, shi ya san abin da mutane suka ɓoye a zuciyarsu. Allah ya ƙara mana imani da jin tsoronsa. Wa ammal hamzu wal lamzu, waɗannan kalmomi kuwa ai mun yi bayanin su a baya. Matanin abin da ya shafi alhamzu, in an ce alhamzu ana nufin ya fice, shine wanda tun muna makaranta aka fassara mana da wannan. Ni na ji an ce alhamzu da ya fice, wallamzu da ƙibce, lokacin Hausan ta mana ƙaranci, ba mu san me ake nufi ba. Sai daga baya tukuna, bayan mun taso, sai muka fahimci asalin abin da ake nufi. In an ce alhamzu, wato mutum ya zo yana ya fice da idansa kyaf kyaf kyaf, kana ganin wani kyaf, ana dama ku riga kun yi magana da wani, ai wani kaza da kaza, yana shigowa kyas kyas kyas, sai kai sigina da ido, wato kana nufin ai wanan ya zo, ai kaza da kaza, ko ayi kaza. Munafunci da ido, munafunci da ido. To wannan haramun ne, musulunci bai da wannan ba. Wallamzu, da kuma zunɗe. Zunɗe shine da baki shi kuma ake yi, wancan da ido, wannan kuma da baki. Kana ganin wani ya shigo, ko kana so ka nuna baka so ka yi magana, gashi nan ya shigo, sai ka ga mutum yana ya da wani tsini da bakin shi, yana haka yana nuna. Wannan shi ma haramun ne, musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma ga ɗabi'an nan a cikin mu a yau ta yawaita. Wasu ma suna ganin ai kaman ba komai ba ne, saboda ba a mafi yawanci waɗansu nisanta kawunan su da karatu, ba san meye hukuncin irin waɗannan ababen ba, me Allah ya ce akan hakan, me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan haka, me maluma suka koyar game da abin da ya shafi wannan. Duka mutane sun nisanci irin waɗannan ababen, ballanta nasu ji. Allah ya kiyaye mu. Malam ya ce fahuma ta'yibun nasi, wannan waɗansu aibubuka ne da mutane fa suke yin su, na mutane wanda mutane suke yin su, suna ganin kaman ba komai ba ne, kuma munanan laifuffuka ne. Wa izharu auratihim, kuma wato kaman mutane suna amfani da wannan abin wajen bayyana wato al'auran waɗansu ne, a cutar da waɗansu, a muzanta ma waɗansu. Hakan nan kai ba wani wanda ya zo ya magana a kanka, amma wani yana shigowa ka riƙa mimi da baki kana nuna shi, ko ka riƙa ƙifƙif da idanuwa kana ƙiƙƙiftawa, ai kaza da kaza ne, kaza da kaza ne. To waɗannan wato addinin musulunci bai da su ba. Wal ifsadu bainahum fi mahdarihim wa ghaibatihim, da kuma wato yaɗa fasadi ta yanda in waɗansu sun shigo sai a riƙa aibanta su ba tare da an yi magana ba. Ba tare da an yi magana ba. Duk da yake mun yi bayani game da abin da ya shafi wato inda Allah madaukakin sarki ce wala ta hasadu wala ya ayyuhal ladina amanu, wace aya ce kuma muka karanta a baya da take nuni game da abin da ya shafi wannan? Can hadisin da muka karanta a baya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tahassasu wala tajassasu wala tahasadu wala tadabaru. To wajen abin da ya shafi kalmar tahassus wa tajassus, at-tajassus, abin da dalilin da yasa na ɗauko wannan kalmar abin da ya shafi at-tajassus, saboda waɗanda suke wato jasus, ko in ce waɗanda suke SS, waɗanda suke zuwa suna bincike akan waɗansu munanan ko miyagun mutane masu haɗari. Kaga su banda su a cikin wannan lissafin, in sun je sun yi wannan, in musulmi ne ma har lada za su samu. Domin me? Suna yin aiki ne domin a dakatar kar a cutar da waɗansu. Musamman ana so a kama miyagun mutane, an san cewar akwai waɗansu miyagun mutane wanda suna da makamai, suna da kaza, sai ka ga in a nan garin Rigacikun ne, Allah ya tsare, sai ka ga ana so a kama, sai a turo da mahaukata.
Kaga mahaukata kwana biyu suna ta kai komo a unguwanku. Eh, ku ta tausaya musu, ka iska ta kaɗa, kaga mahaukata sun yawaita. Wannan masu hankali ne, masu hankali ne, ba mahaukata ba ne. Dan an taɓa yin irin wannan kamen, kawai na ga malam mahaukata a unguwanmu mutum kusan uku suna ta kai komo, wancan kaca-kaca, wancan kaza. Kuma in ana so a yi irin wannan operation ɗin, ko da yake kar su ji su ce ina bayyana wannan ɗin su, bari in yi shiru. Amma dai Allah ya saka musu da alheri, dan suna da amfani ƙwarai da gaske. Na'am. Fa huwa haramun. To waɗannan ababen ma ya ce haramun ne aiwatar da irin waɗannan ababen. To amma kamar yadda na faɗi, su waɗancan SS masu aikata irin waɗannan ɗabi'un wanda za su cetar da waɗansu daga munanan ayyukan da ake ƙoƙarin afka musu, su in sun yi wannan hallada za su samu idan musulmi ne. In kuma ba musulmi ba ne, kiristoci ne, sai Allah madaukakin sarki kyautata wato rayuwarsu a nan gidan duniya. Kaga a cikin a wurin ayyukansu suna samun natija da sauransu, suna samun albarka da sauransu a nan iya duniya kenan. Amma ranar gobe alƙiyama ta masu imani ne, ba ta waɗanda suke kafirai ba. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma inda ya ce a cikin suratul Humaza, Allah madaukakin sarki ce wailul likulli humazatin lumaza. Boni ya tabbata, narkon azaba, gwalolo na azaba ya tabbata akan dukkan waɗanda suke humazatin lumaza, waɗanda suke masu yafuce ko masu ainihin wato zinɗe, ya tabbata a kansu, ya tabbata a kansu. Haka nan kawai kaga mutum yana mimi da baki. Wannan abin ni wani lokaci ya baka dariya, wani lokaci ya baka haushi. Kuma har maza fa, har maza yin wannan ɗabi'a suke yi. Su mata a gidaje an masu da munafunci, su ko mazaje a waje an masu da zinɗe da ya fice kif kif kif, kaga ana kaɗa ido, kaga ana mimi da baki. Allah ya kyauta. A wata ayar Allah madaukakin sarki ce wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim. Allah ya ce wala tuti' kulla hallafin mahin, kada ka yi da'a ga dukkan wanda yake mai yawan rantsuwa. Duk maganan da zai yi, wallahi mun je wuri kaza ne, wallahi mun dawo ne, wallahi abinci nake so in ci yanzu, wallahi na gaji, wallahi bacci nake so in, komai rantsuwa, komai rantsuwa. To kaka yi da'a kan irin waɗannan. Kuma duk wanda kaga yana yawan yin irin wannan ɗabi'ar, to tabbas maƙaryaci ne, yana da ɗabi'ar ƙarya. To waye ce ka rantse? Rantsuwa fa sai ta kama dole ake yin ta. Amma akwai waɗanda su da yake bakinsu ya saba, amma ba wai sun saba yin hakan ba ne da wani a'a. Akwai abubuwan da in sun zo dan a gasgata su suna da gaskiyar, to amma sai su riƙa yi, amma ba ko da wani lokaci ba, ba kamar irin wannan misalin da na kawo ba. Akwai wanda in ka haɗu da shi sai ya rantse maka fiye da su 50. Kawai kuna tare da shi za a je can wurin, ba za ku wuce minti 20 ba kuna tare, sai ya rantse sama da su 50. Ya aka yi na ga wayanka ta fashe? Wallahi kawai ɗazun ne zan zauna, kawai na zauna a kanta. Komai sai mutum ya rantse komai. Allah ya ce to kada ku ainihin wato riƙa ɗa'a ga mutanen da suke masu yawan rantsuwa, mahinin wulakantattun mutane. Da wannan abun ba ɗabi'a ce na mutanen ƙwarai ba, ɗabi'a ce ta na wulakantattu. Komai rantsuwa, komai rantsuwa. Hammazin masha'in binamim. Allah muraken sarki ce masu ainihin wato masu yafuce, masu ainihin yawo da annamimanci. Eh, kif kif kif, ana kikkifta ido. Eh, ba za a yi magana ba saboda a gaban shi ne, ya a gaban shi ne kif, amma kaga ana kakkaɗe ido can, kuma a je a kai can, a kuma kaiwa can, a kuma kaiwa can, a haɗa mutane faɗa, a haɗa mutane rikici, a dingi yawo da annamimanci, ana haɗa bala'i, ana ruruta wutar fitina. Allah ya ce manna'il lil khairi. Duk wannan fa ɗabi'a ce na masu yin wannan abin. In ka samu mai yin mai ƙiƙƙifta idanuwan nan ko mai yin zunɗe da bakinsa, za ka ga waɗannan abubuwan da aka faɗi mafi yawanci suna aikatawa. Yawan rantsuwa, yawo da annamimanci, hana alkhairi, manna'il lil khairi, hana alheri.
Da zaran wani alhaji ya fito da kuɗi ya ce yau so nake in bayar da fi sabilillahi 5,000 5,000 haka ga duk wani wanda ya zo aka yi sallar jam'i da shi. To in akwai manna ilal khairi a ciki sai haba alhaji, wani raba 5,000 5,000 kuma banda abincin da kake ciyar da mutane a gida kullum, sai kuma ka ɗauki 5,000 5,000 ka je ka raba mutane. Ka riƙe kayanka kawai, ka riƙe kuɗinka. Mutane in ka ce za ka biya musu, ƙarar da kai za ka yi, wasu ƙarar da kai za su yi, wata rana ma sai ka waye gari ba ko kobo a account ɗinka. To ƙila alhajin a wannan lokacin tunanin da ya yi daban, tun da shi yana tare da shi za a rabawa masallata 5,000 5,000, kai kuma da ake sanar da kai, kai naka 10,000 ne. To kaga tun da ya hana shi yayi wannan abin, sai ya ce to shikenan, bari riƙe kuɗi, bari in riƙe kuɗi na, dama na yi niyyar rabawa masallata 5,000 5,000 ne, na ga duka gabaki ɗaya ba su wuce mutum 35 ake zuwa masallacin nan, to na ware 5,000 5,000. To don haka tunda abin da ba zai yiwu ba, kuma kai 10,000 na ware maka, tunda ka ce a da ya ji alhajin ya ce shi nashin 10,000, ya ce ha alhaji, a je a yi mana kawai alhaji. Ya ai tunda ka riga ka dakatar, ai kuma shikenan, aikin gama ya gama. Kaga ya hana a rabawa mutane alheri, shi ma ya rasa bai sani ba. Akwai ba mutumin da wani alhaji ya rubuto mai menene numbers, figures, ya ce ka je ka fita min da zakan wannan kuɗin. Yana ganin wannan kuɗin, ya ga zakar da za a fitar kusan miliyan 50 da wani, ya ce alhaji, kana ciyar da mutane lokaci bayan lokaci, kana raba abinci, kana raba kaza, kuma har wani ta zakka za ka fitar? Alhaji, alhaji, kawai ka riƙe kuɗinka alhaji, ka fitar da wani zakka ba, duk wannan sadakan da kake ma mutane ai ya wadatar. Sai alhajin ya ce dama dama an fitar kai zan ba. A alhaji kada ya ce a'a, wallahi na fasa. Kaga man na illal khair ya hana kanshi, shi za a yi ma alherin, amma kuma ya rasa wannan alkhairi. Munafunci dodo, eh gashi ta ci shi. Allah ya kyauta. Allah murikin suka munana, athim kuma mai aikata sako, eh mai aikata sako. Allah ya tsare mu. Wa fil hadith annahu alaihi salatu wassalam qala, ya zo a cikin hadisi ma'aiki annabin tsira yake faɗin cewar alhammazuna wallamazuna. Eh mai cikon labarin gashi na ya shigo wurin. Duk wannan haramun ne. Eh, sayar da abubuwa, bayyana abubuwan da aka yi ta wani waje, wani waje ne daban, su kuma suke kawowa a irin wannan wuri. Yahshuruhumullahu fi wujuhil kilab. Ubangiji ta'ala zai tashe su a ranar gobe alkiyama da fuskokinsu fuskoki irin na kare, haka fuskokinsu zai kuma a ranar gobe alkiyama. Za a tashi alkiyama kawai ka ga wani nan da hannaye guda biyu da kafafuwa guda biyu sak mutum, amma kana ganin fuskan kare. Eh, annabi kenan. Eh, masu yafice ne da kifce, masu zunɗe, su ne aka yi ram da su. Allah ya gano su ya ce to ga yanda zan mai da ku kafin kuma ashaddul azab, kafin azaba mai hadarin gaske mai tsanani da Allah zai jefa su a cikin wutar jahannama. Wa amma la'abathu, to amma kuma wasa, waɗannan wasanni su kuma ɓangaren abin da ya shafi wasa, wa huwa al-la'ibu wallahu. To akwai bambanci tsakanin waɗannan wasannin da la'ib da lahau. Allahu allahu, kun ga waɗansu za su ɗauka ai duka wasa ake nufi. A'a, wato ana nufin alla'ibu wasa da yara ƙanana suke yi. Yara ƙanana kaga ai da sun fara yin wanda bai kamata ba za a dakatar da su. An zo ana wasa, ana wasanni, sai ta rikice ta koma faɗa, za a ce kai ku raba su, saboda me sun fara faɗa. Ko an zo ana wasa, dan jeho abu kaza daga nan, kawai sai a ɗauki dutse, ga motoci a kusa, su ce kai ku daina, saboda an ga za su janyo wani abu wanda yake na daban, wato za su koma na ɓanna kenan, sai a hana su. Wannan shi kuma Allahu, shi kuma wato wasan manya wanda manya suke yi. To kamar yadda na ambaci na ɓangaren yara, in suna yin wanda babu laifi a cikinsa, kamar misali wasan tashe da yara suke yi da Ramadana da azumi, in azumi ya kai 10 ko Sai a riƙa yi har zuwa na 15 ne ko zuwa na 20 ne ake yi, ina mance har zuwa na nawa suke yi. To irin wannan ni na sha ba da irin wannan shawara, to amma kila mutane ba su fahimce ni ba. Kamar yadda yara ƙanana suke wasanni, in sun gota iyaka sai a kira su a ce ku daina, a daina, a daina faɗa in ana wasa, kawai a yi wasa. To don haka idan Ramadana ta yi an ga yara suna fitowa tashe, a riƙa janyo su, ana musu nasiha. In ba ku riƙa janyo su ba, ba rashin janyo sun da ba a yin ba ne, ana musu nasiha suke zuwa suna yin tashen da ya ma saɓawa hankali a yau. Mu a shekarun baya duk mun yi tashi. Abinda muke yi a lokacin Ramadana ta kama, lokacin tashen yayi, kafin a fita sai mun zauna, wani irin tashe ya kamata mu yi zuwa anjima in an yi buɗe baki ko in an kammala sallar isha'i, wani irin tashe ya kamata mu yi? Sai a ce ai kaza ya kamata a yi, ai kaza ya kamata a yi. To a cikin mu akwai waɗanda su a lokacin suna zuwa suna iya yin karatun Alƙur'ani. Akwai gidan da in mun je tashen karatun Alƙur'ani za a yi. Akwai gidan da in an je akwai tashen da shi kuma za a yi dan a burge. Dama dai kawai dan a ga an ɗan samu sadaka ne a lokacin. Na wani lokaci in akwai gidan da in mun je za a ba mu hatsi, ko dai a ba mu gero, ko a ba mu masara, ko a ba mu shinkafa, ko a ba mu abinci ma dafaffe mu zauna mu ci. Duk ana yin wannan. Abin da muka samo sai a tara, sai a dawo. Wani lokaci sai ka ga wancan sai ya samu gwangwani biyu na shinkafa, wancan ya samu gwangwani uku, wancan ya samu gwangwani ɗaya, wancan ya samu gero gwangwani. Abin da muka samu shi za mu tattara mu je mu kai gida kuma a ansa. Akwai lokacin da mun je mun ga masu fira suna fira, mu tsaya a wurin mu ce sai an masa tashi su ma. Saurayin sai ya ɗauko wani abu ya bayar, sai ya ɗauko wani abu ya bayar. Amma na yau ka duba yadda abubuwa suka lalace. In masu tashe suka fito, kiɗa kawai zaka ji gaga gam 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 gam, yadda ka san 'yan maulidi sun fito suna maulidi. Abin gabaki ɗaya ya lalace. A hana ku sukuni, masu sallar tarawihi suna sallah, a hana su sukuni, sai an wuce tukuna za ku samu natsuwa. Wannan ɗabi'ar ta munana. Ya kamata iyaye su riƙa jan kunnen 'ya'yansu, bai kamata ba a riƙa jan kunnen su. Duk da ba wani babi da aka buɗe, ba wata aya Alƙur'ani ko hadisai da ya magana game da abin da ya shafi ingancin tashi, amma dai akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tsaye, sai masu tashen suka zo suna ɗaya yin abubuwan su haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Sayyidina Abubakar ya zo, sai ya ce a ku bari mana. Manzo Allah ya ce a ƙyale su, ai lokaci ne nasu da sa iya yin irin waɗannan abubuwan ba tunda yara ne ƙanana. Nan take sai Sayyidina Uthman ya zo, shi ma ya dai dan yi hannunka mai sanda, manzo Allah ya ce a ƙyale su. Sayyidina Umar yana zuwa tun daga nesa, kowa kawai kafa mai na ci ban baki ba, suka ruga suka gudu. Saboda me? Dan ka gane cewar akwai shedanci a ciki, kuma akwai abin da in an yi babu laifi a ciki. To don haka su iyaye kamata yayi in irin wannan lokacin yayi su riƙa janyo 'ya'ya ana luratar da su, tunda dai abu ne wanda yake abokai, in kun hana ɗanku yayi abokai za su janyo shi, kuma ba za ka zo ka yi ma mutum hukunci na wuce iyaka ba dan ya fita yin tashi. To ku riƙa janyo su kuna ɗaura su akan seti ga abin da ya kamata su yi, ba kiɗa ba, ba kiɗa ake yi ba. Sai ka ce kun zama makaɗa, al'ummar musulmi kawai 'ya'yan sun zama kamar makaɗa kawai, da 10 na Ramadana ta yi kawai sai ko wancan ya je ya ɗauko, wancan ya je ya ɗauko ganga a gidansu, wancan ya je ya ɗauko botiki, wancan ya je. Akwai fa lokacin da faranti fa aka je aka ɗauko faranti, faranti fa yara suka ɗauko faranti, na ji kaka gam gam kya kyas kyas kyas, ana bugawa a ƙasa, ana kaɗawa, ana kaza. Na ce wancan menene kuma? Aka ce ai 'yan tashe ne. Na ce wancan ya zama hauka, ai ya zama hauka. To ya kamata iyaye gaskiya a yi gyara game da abin da ya shafi wannan, bai kamata ba. Fa innal insana lam yukhlaq lil-la'ibi wal lahwi. To mutum fa ya sani cewar in yara ƙanana suna yin irin waɗancan wasannin, ana zara musu ido, ba a ce musu komai, sai dai in sun wuce gona da iri a dakatar da su. Manya kuma da an ga suna yin wasa kawai sai ka ga sai a ɗauke su kamar irin waɗanda ba san abin da suke yi ba. To a gaba za a kawo wasannin da an amince a iya yi. To mutum fa ya sani cewar Allah fa bai halicce shi dan wasa ba.
Da wanda yara ƙanana suke yi, da wanda ma manyan suke yi, ba fa dan wasa. Akwai lokutan da a iya keɓe wa yara ƙanana sa iya yin waɗannan wasannin lokaci bayan lokaci, amma ba ko da wani lokaci ba. Akwai wanda shi a rayuwar shi kullum sai ya fita ya buga ƙwallo. To inda za ka ƙaddara ma kanka ƙwallon nan da kake fita kullum, ka riƙa fita kana zuwa makaranta kana koyon addini, kaga ilimin da za ka tara. Kaga ilimin da zaka tara. Wani sai ya shekara kusan 10 ko 20 yana ƙwallon, bai zama fileya ba, a garin nasa ma ba kowa ya san shi ba. Amma wallahi in ka ɗauki shekara 5 kana karatun addini, kullum kana fita, wallahi garin ku kowa sai ya san ka. Kowa sai ya san cewar tabbas wane ya cancanci a girmama shi, saboda me? Ya bayar da abin da ya kamata ya bayar. Bal lil ibada wa shukur. Allah madaukakin sarki ya halicci bayi ne dan su bauta mashi kuma su gode mashi. Da qaulihi ta'ala, saboda faɗan Allah madaukakin sarki, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ubangiji ta'ala bai halicci jinsin aljanu da na mutane ba dan komai ba sai dan su bauta mishi. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ubangiji ta'ala bai bukatan su azurta shi da komai, kuma bai bukatan su ciyar da shi da komai. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Wa ma Allah madaukakin sarki shine mai azurta bayi, kuma arzikin Allah madaukakin sarki arziki ne mai ƙarfin gaske, wanda yake wato tsantsar ƙarfi. Talauci bata taɓa gittawa ta gaban Allah madaukakin sarki ba, bata taɓa ba. Ya arzikin nashi ne gabaki ɗaya. Da ma a wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, wanda ta harshen maganan Allah ne, ta harshen manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce: ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fas'aluni fa'a'taitu kulla wahidin mas'alatuhu ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yakunu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Allah mulkin sarki ce inda na farkon ku da na ƙarshen ku da aljanunku da mutanenku za su taru a wani bagiri guda ɗaya, kowa ya tambayi abin da yake so. Wancan ya ce ni ina so in zama gwamna ne, wancan ya ce shugaban ƙasa nake so in zama a 2027, wancan ya ce a'a, ni ba ɗan siyasa ba ne, ni minista kawai nake so a yi min an ci zaɓen. Wancan ya roƙi kaza, wancan ya ce shi sarkin Kano yake so ya zama, wancan ya ce shi Sarkin Zazzau yake so ya zama in ba wannan, wancan ya ce kowa, wancan ya ce shi yana so ya fi Dangote ne kuɗi. Kowa ya faɗi abin da yake so. Allah ya ce in baiwa kowa abin da ya roƙa, hakan ba zai kawo wata tawaya a cikin abin da na mallaka ba. To sai Allah ya kuma buga mana wani misali. Kila wani ya ce, a'a, to wani irin arziki ne wannan? Sai Allah ya kawo misalin da zai warkar maka da ƙwaƙwalwarka. In ma za a samu wata tawaya a cikin abin da ke ga Allah, to sai dai ya zamto cewar mutum ya ɗauko allura ya tsoma bakin alluran a cikin teku, ɗan abin da bakin alluran ya taɓo da Allah zai kawo tekun nan zai girgiza. To shine ɗan abin da zai ainihin wato tawaya a cikin arziki na Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ba mu mai yawa kuma mai albarka mai amfani. In za ka roƙa, ka roƙa da yawa, ka roƙi wanda za ka ci abinci kaɗai yau. Ka sani in ka tsaya a gaban Allah kana roƙa, to ka tsaya a gaban mai kowa ne da komai. Ka roƙa da yawa yanda zai baka da yawa. Allah ya ba mu da yawa. Wa liqaulihi alaihi salatu wassalam, faɗin manzon tsira annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: kullu lahwin yalhul mu'min batilun illa thalathatan. Duk wato duk wani wasa da mumini zai yi, to wannan wasan ɓataccen wasa ne, wasa ne wanda ba a yarda da shi ba sai ɗayan ababai guda uku da za a kawo su yanzu. Mula'abatu rajuli imra'atahu, mutum ya zo yana wasa da matarsa, wannan wasan halal ne. Muna dawowa ga ɗakin yara can, ku rufe su a ɗaki, ku je ku kwanta, ku ku zo ku yi wasan ku. Wannan hallada za ka samu, hallada za ka samu. Kaga wasu kuma in sun shigo gida, yadda ka san aljani ya shigo gida, malam, boss, boss, kai ku natsu, ga mai gida na ya dawo, boss. Eh, kowa ya natsu, boss ya dawo gida. Ko dariya babu, murmushi ma ba zai a fuskan shi ba. Amma da ka riƙa samun wani lokaci kana dan Zama tare da matarka, kana jejjefa mata waɗansu kalmomi, ai ke ce marurin zuciyata, ke ce ƙwanƙwalatin zuciyata da kika rufe ba mai shiga, ke ce hanjin ligidin rayuwata, ke ce in ana magana sama da ƙasa ke ce a tsakani, ba wanda ke tsakanin wannan wurin, ke ce kaza. Kai ta je kana sa kanta yana girma kaman zai fashi, sai ta ji kawai ita ma ai duk duniya ba wanda take so kaman ka, duk duniya kaza da kaza, kai ne natsuwan rayuwarta, kai ne natsuwan zuciyarta, kai ne kaza. Wallahi sai ta manta da iyayenta gabaki ɗaya, ta dawo kawai kai take kallo, kai kaɗai a gabanta. To inda mazaje za su riƙa yin wannan, kakka tunanin wai kai ka tsufa. A tsofaffi nawa ne sun ƙware a soyayya malam? Tsofaffi nawa ne sun ƙware a soyayya? Ba an taɓa samun wani ya kawo wani misali, ya yi magana, ya yi magana, abin ya shiga zukatan mutane, ya ce to don Allah in kun koma gida ku gwada wannan misalin, ko yanzu kowa ya ɗauko wayar shi ya gwada wannan misalin. Turawa matarka ta ce masoyiyata, my love, my kaza, my honey, my kaza, ka ɗan jejjefa ku ga reply ɗin da za a baku. In so in wani zai iya faɗi ya zo ya faɗi mu a kunne, ko in an turo ku karanta. Wallahi mafi yawanci mazaje, saboda mun zama gidada a yau, mafi yawanci ba a iya soyayya ba. Wallahi wani in ya tura ya ce my love ko my honey, ko wata kawai sai ta rubuto ta ce yau ma za ka cuce ni kenan. Wata ta turo ta ce mai gida kenan, wace ce yau kuma ta koya maka faɗin wannan kalma? Wani kuma ta turo ta ce kaza da kaza, saboda ka ci mun bashi yau kana so ka zo yau ma ka kuma cuta ta ka ce in yafe maka. Kowace dai kalmar da take faɗi na daban, saboda me? Ba a saba ba. Soyayyar kawai an ban ma matasa yan bana bakwai, kawai an kadara kawai soyayya matasa ne suke yi, tsofaffi su ba su yin soyayya. Ku je ku bibiyi soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da matayensa mana, musamman Nana Aisha. Ku je ku bibiya ku ga yanayin soyayya da suke. Wani lokaci manzon Allah ya daura ta a ainihin kafaɗar shi ta ga abin da take gani. Wani lokaci kuma a riƙa tsere a gida. Akwai tseren da an zo wata rana sai ya wuce ta, ta ce a ni ma gobe zan wuce ka ko in dai za a irin wannan tseren. Wata rana sai manzon Allah ya ɗaga mata kafa, ita ma sai ta wuce shi. Irin wannan soyayya ake bukatan magidanta. Ko ka tsufa ka rufe ɗaki ku yi da iyalinka, na ka samu lada mai yawa a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ya ba mu ikon ganewa, kada mu ci gaba da zama a harkar gidadanci. Na'am. Wasa na farko kenan wanda an yadda a iya yi tsakanin miji da mata. Sannan wata adibu farsihi, da kuma ka riƙa ladabtar da dokinka, kana hawa kan shi kana kilisa, kana hawa kan shi kana tsere da waɗansu, kana hawa kan shi kana kai komo a kansa, kana koya mai yanda zai yi taƙama, yana tafiya yana taƙama, ko yana tafiya yana ɗan tsallen nan ya kai ya komo, ko ka riƙa koya mai irin waɗannan ababen. Wannan wasan an yadda a iya yi, an yadda a iya yin irin wannan wasan, wasa da doki. Wa ramyuhu bi qaisihi, bi qausihi afwan, da kuma harbi da zaka riƙa yi, kaje kana koyan harbi da kibau ko da kibiya. Kaje bayan gari fa, ba fa cikin gari ba, ka zo ka je ka harbi wani aƙiya, ka je bayan gari kana koyan harbi. To a yau in ta ɓaci kawai ka ɗauko kibiya, wata rana ta ɓaci malam, kusan shekara 10 baya, kawai sai ga Malam Abubakar ake ta ko ya je ya ɗauko kwari da bakawa ya ratayo zai fita, aka ce kau ya bi ta gaban gidan surukansa, suka ce ku kamo shi, ku kamo shi. To ana yayin bindiga malam, kai ka je ka ɗauko kwari da baka, wa za ka harba wanda daga nesa za a saita kamala a ƙwarar da kai. To a yau in kana da wadata, ka je ka so mai lasisi, ka so mai lasisi, ka zo ka nemo wani jami'in tsaro ya riƙa kai ka wani wuri yana koya maka yadda ake yi. Ina ganin wautan masu wauta, ka mallaki gidan miliyan 50 baka da bindigan miliyan 10. Da yake ba kowa ne ke kasancewa online ba, wallahi kwana biyu ko da wani lokacin kana buɗe wayanka zaka ga an farma mutanen wuri kaza, wuri kaza. Yanzu tsakanin shekaran jiya da jiya da yau ɗin nan, akwai wani yanki a nan jihar Katsina da Zamfara, Wallahi ina gani akwai lokacin da zaka ji an ce awa kusan 3 ga sunan sun shigo garin ba jami'an tsaro ko ɗaya. Akwai garin da za a ce ga sunan sun shigo sun kashe na kashewa, ba ta kashi ake tsakanin sojoji da 'yan gari da kuma su kidnappers ɗin, bandit. Ana ba ta kashi tsakaninsu, su mutane sun haɗe da 'yan da jami'an tsaro, ana suna taimakon su, ana yin abin da ya kamata. Sun kashe na kashewa, sun ɗibi waɗanda za su ɗiba, sun bar garin. Aƙalla a ɗauki kusan awa 3 ko 4 ana irin wannan abin. A tsakanin wannan lokutan irin abubuwan da fa da ke faruwa fa kenan. Kai kana nan wurin kawai dan kaga kana zaune ƙalau, shikenan lafiya lau ake zaune a Najeriya. Sai a zo kawai ana yi maka ƙarya a ce a haba, ai wai kwanakin baya na ga wai gwamnatin tarayya wai tana magana wai ba a taɓa samun tsaro nagartacce a ƙasar nan kamar wannan lokacin ba, wai ai yanzu babu ma 'yan ta'adda kwata-kwata. Ga mutane can ana sace na sacewa, ana kashe na kashewa, ana raunata na raunatawa, ana har yanzu fa ana tada gari fa a Najeriya, har yanzu ana tada ƙauyuka a Najeriya. Amma waɗanda suke cikin binni wanda ba abin da ke faruwa da su, su gani kawai suke ai lafiya lau ake zaune a Najeriya. Wallahi ba lafiya lau ake zaune a Najeriya ba. Ka kwatanta yin tafiya ka je daga nan zuwa Sokoto. Wallahi akwai inda in aka je wucewa shiru ake yi, addu'a ake, lazumi ake yi, sai an wuce wurin za a samu natsuwa. Allah, wurin gabaki ɗaya ko girmama mutane ba za ka riƙa gani a wurin ba. In ma ka ga wani ɗansu ba abin amincewa ba ne, ba abin yadda ba ne. Har yanzu wannan abin yana faruwa a Najeriya har yanzu, musamman arewacin Najeriya, musamman in ka ɗauka Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, duka waɗannan wuraren, Naija, waɗannan abubuwa ababen wallahi har yanzu yana faruwa a Najeriya. Ko da kuka ji ana maganan nan Birnin Gwari an yi sulhu a tsakanin juna, an samu sassauci, abinda 'yan mutanen garin suke faɗi mana, in ka je gona da mashin mai kyau, wallahi ba naka ba ne, wallahi ba naka ba ne. Har gobe in ka je gona da mashin mai kyau, wallahi ba naka ba ne. In dai za ku haɗu ta zama tasu, kwacewa za su yi. In ka ce za ka nuna ƙarfi, su hallaka ka a wurin. Hadda dabbobi ma, hadda dabbobi. Kun ji an yi sulhun da aka yi da su, an yi a game da abin da ya shafi ɗaukan mutane da ɗaukan dabbobi da dukiyoyin al'umma. To yanzu dai an samu sassauci, ba su shigowa suna farma mutane, amma dai sauran ababen dukiyoyi na abin da ya shafi da dabbobi duk suna yin waɗannan abubuwan. Da an ganka za a ƙwace, in ma a cikin gari ne wallahi za su iya biyo ka su ɗauki. Shi yasa wasu masu hikima kawai sai su sayar. Kaga mutum, ni dai na taso gidan kakanmu akwai dabbobi, akwai shanu, akwai awakai, akwai raguna, akwai kaza. Yanzu zaman lafiyan ka in kana da irin wannan abin ka rabu da su, in ba haka ba za a biyo ka wajen ɗaukan kuma a hallaka ka. Yanzu a ƙauye can ina ne ƙauyen su Malam Ilam can da ɗan mahawayi can, in muka je dabbobi ne iya ganinka, ko ƙwaya ɗaya babu yau, ko ƙwaya ɗaya babu, duk sun sayar. In ba haka ba za a zo da su da dabbobin duk kashe su za a yi, halaka su za a yi. To me ake so a yi da mu ne? Kuma a zo a yi ta yi mana ƙarya, in zaɓe ya taho a ce lafiya lau ake zaune. Allah shauta. Na'am, rahul arba, maluma huɗu waɗanda suke fitar da hadisai suka fitar da wannan hadisin. Wa amma sukhriyatu, ina so mu ƙarasa nan wurin. Wa amma sukhriyatu fahiya ihtiqarul muslim wa ihanatuhu. Amma abin da ake nufi da sukhriya shine sukhriya, wato izgili, izgilanci, ka riƙa yin izgilanci da wani. Shine ma da ya ce fahiya ihtiqarul muslim wa ihanatuhu, shine ka ainihin wato riƙa kunyatar da dan uwanka musulmi, ka riƙa wulaƙanta shi. Wadhalika manhiyun anhu liqawlihi ta'ala, liqawli Allah ta'ala. Wannan abin hanawa ne, an hana yin wannan domin faɗin Allah madaukakin sarki: ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum. Allah madaukakin sarki shi ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kada a samu wato waɗansu sashin mutane su riƙa yin izgilanci ga wani sashin wato mutane, ka a samu ana yin wannan abin, domin asa an yakunu khairan minhum, mai yiwa kila Ku waɗannan tawagan da kuke yin izgilanci ga waɗancan mutanen, to me yiwa su da kuke yi ma izgilancin sun fi ku a wurin Allah madaukakin sarki. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna, kuma kada a samu waɗansu tawagan mata su riƙa yin izgilanci ga waɗansu mata, me yiwa kila su waɗancan da ake ma izgilancin sun fi waɗannan waɗanda su ne suke yin izgilancin. Wala talmizu anfusahum wa anfusakum wala tanabazu bil alqab, kuma kada ku ainihin wato riƙa abin da ya shafi aibanta kanku. Ka san wani kawai in ya zo ya cika ya batse sai ya ce ni ni kaza, ni kaza, yayi ta zagin kanshi, wai shi wai nan yaban kanshi yake. Allah ce to kada ku riƙa aibanta kawunan ku, wala tanabazu bil alqab, kuma kada ku riƙa jefan junanku da abin da ya shafi miyagun kalmomi ko miyagun zantuttuka. Wannan ya jefa, wannan ya jefa, wannan ya ce ma wancan shashasha, wancan ya ce ma wancan barawo, wancan ya ce ma wancan gaula, wancan ya ce ma wancan talasuru. Kar ku riƙa yin irin waɗannan abubuwan, haramun ne, musulunci bai yadda da shi ba, bai yadda da shi ba. Bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman, Ubangiji ta'ala ya ce tur da ainihin wato suna na fasikanci bayan suna na imani. Haka nan ka san sunan wane Muhammad, sai ka riƙa ce mai Papa Lolo. Ka san sunan wane Ibrahim, sai ka riƙa ce mai Wizi. Ka san sunan wane Idris, sai ka riƙa ce mai menene can dai wani suna dai mummunan suna. To wannan Allah ya ce tir da suna na imani ba na fasikanci, afwan, tir da suna na fasikanci bayan suna na imani, tir da irin wannan suna. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimuna. To inda ya ji wannan ayar da Allah mulkin sarki faɗi, to duk wani wanda ya ji wannan zance ya ƙi tuba, ya ci gaba da kiran wani da sunan banza, koko shi ne makaran kansa ya sanya ma kanshi wannan sunan, to ya sani yana daga cikin mutane waɗanda suke azzalumai. In ko aka ce Allah ya ce da kai azzalimi, yana nufin ɗan wuta. Alkafiruna humuz zalimuna, kafirai su ne azzalimai. To da haka akwai fa wanda fa na ji wai sunan shi Fir'auna. Na ce kai wannan dai kai ka san dole sai ya zama mugu. In ka ga ma bai zama mugu ba, ai bai ma cin sunan ba. Dan ɗabi'a tana naso. Eh, in aka ce da kai wani, ku lura da kyau, in aka ce da wani Sabir, ba akwai masu suna Sabir ba? Don aka ce da wani Sabir, za ka ga yana da haƙuri. In aka ce da wani Ahmad ko Muhammad, in dai asalin sunan an sanya shi masa sunan ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko saboda cikin waɗansu malamai ko wani, zaka ga zai yi wuyan gaske ka ga bai ɗauko ɗabi'u irin na wannan wanda aka sanya mai wannan sunan ba. Eh, kamar Umar, in aka ce da wani Umar, zai wuya ka ga ba shi da zafi. Eh, zai wuya ka ga bai da zafi. In aka ce da wani Abubakar, shi kuma shi yana da zafi, amma kuma bai cika bayyana zafin shi ba, yana da sanyi, yana da sanyi. Dan sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar zafi. Shi dai kawai yana da sanyi ne, amma in zafin ya zo ya fi shi. Da sauran sunaye, to in an raɗa ma wani suna, to yanayin sunan yana bin wannan wanda aka raɗa mashi. Linzami ne, yana bin mutum. To musamman kuma ka ji an ce ma wani Hamana, dama ka san asalin Hamana mummuna ne. To yaron nan ya taso ko yana da kyau, ina gaya ma sai ya riƙe ya koma mummuna. Allah riƙe ɗaya zai koma mummuna. In ko har yanzu akwai wani Hamana da ka sani mai kyau, to yana tabbatar maka kafin ya mutu ya koma ga Allah, kila sai ya haɗari fuskar ta canza ya koma mummuna. Amma dai suna linzami ne. Iyaye a riƙa hatara, a riƙa sanin sunan da za a riƙa sanya wa 'ya'ya. Akwai wani da ya taɓa zuwa wurin malam, sai yake gaya mai cewar ce a karam kallawa an samu ƙaruwa, a yi ɗan addu'a Allah ya raya abin da aka samu. Allah ya ce to alhamdulillah, me aka samu ne? Ya ce mal'una, mal'una aka samu, mal'una. Ai daidai wani wata gaba na samu a cikin Alƙur'ani na yanko na sa, wai shi ma da cikin Alƙur'ani. Malam ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me ka samu, ka san me ka samu ɗanka kuwa ko ƴarka? Ka san me ka samu ƴarka? Ya ce malam, daga Alƙur'ani fa aka samu sunan. Ya ce la'ananniya fa, la'ananniya fa ake nufi.
Ko Bara'atu. Yan uwa ya haƙuri. Ko Bara'atun ma za ka ga a cikin musu akwai irin masu irin wannan suna. Ba fa kowane suna fa ake samun yawon mutum ba fa. Bara'atu fa, baranta. To Bara'atu ta barance ma me? Gaskiya ko ƙarya? To ya kamata fa iyaye fa a riƙa fa bincike fa. Ni dai irin waɗannan sunayen wallahi inda gashi nan inda za mu samu wata rana mu zo mu sanya littafi na abin da ya shafi tarihi, wallahi za mu ƙaru ƙwarai da gaske. In kana bibiyan tarihi musamman na sahabbai, kakka bari ka ce za ka zaƙulo wani suna koma bayan na sahabbai. In na mata ne, matayen sahabbai, matayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴaƴayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka tsayu iya nan, ko ƴaƴa 1000 za ka haifa, kana da sunayen da za ka sanya musu. Amma sai a riƙa shallake waɗancan sunayen, ana zuwa ana ɗauko wani abu can daban. Wai kai ka fahimci Alƙur'ani, wai kai gangaren kafi gwani, ka je ka ɗauko kawai ka sanya mu ɗanka suna wani wannan. Kamar wata mata ta ji mai karanta Alƙur'ani ya ambaci gayya a cikin Alƙur'ani, ka ji gayyarsa, Allah ya sanya mu a ciki. Bata san gayyar wuta jahannam wuta ce daga cikin sunayen wuta. To gaskiya wannan abun yana da matuƙar muhimmanci mu kiyaye. Allah mu da kyan sarki da tauna. Wa fil hadith annahu alaihi salatu wassalam qala, ya zo a cikin hadisi ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim. Ya isa shari ga mutum a wayi gari a ga yana kirkiran ƙarya, sharri yana ɗaurawa ɗan uwansa musulmi, sharri ƙarya yana ɗaurawa ɗan uwan shi musulmi, to ya isa sharri a gare shi, ya isa sharri a gare shi. Manzo Allah ya ce kullul muslim ala muslim, dukkan musulmi da musulmi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Wato a matsayinka na musulmi, jinin ɗan uwanka musulmi ya haramta a gare ka ka zubar masa. Mutuncin ɗan uwanka musulmi ya haramta a gare ka ka ci mutuncin shi. Dukiyar ɗan uwanka musulmi ta haramta a gare ka ka sace mashi ko ka yi masa 419 ko ka biyo mai ta hanyar da za ku ƙwace wannan kuɗin, ta haramta a gare ka. To inda musulmanmu suna bibiyan irin waɗannan ayoyin da irin waɗannan hadisan suna kiyayewa, wallahi da sun zauna lafiya. Mafi yawanci abin da ke faruwa a yau, in kun ga wani yana cin mutuncin wani, jahilci ne. In kun ga wani yana auka ma wani, jahilci ne. Ya ɗauko wuƙa ya bi shi ya ci mutuncin shi ko ya sare shi ko ya hallaka shi, jahilci ne. Idan kun ga wani yana bin wani yana ƙwace dukiyarsa, ya nuna mai makami ya ƙwace wayar shi, ko ya nuna mai makami ya ƙwace kuɗinsa, ya ƙwace wallet ɗin shi, ko ya ƙwace mai mashin ko mota ko wani abu, jahilci ne wallahi, jahilci ne. Masu ilimi na gaskiya ba su aikata irin waɗannan ababa, ba su aikata irin waɗannan ababa. Allah mu da kyan sarki ya ƙara rufa mana asiri, ya ɗaura mu akan hanya wacce take madaidaiciya. Abinda makaranta daidai muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.